Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ku za mu ci gaba. Yana fita daga ofis ɗin Uncle Bashir, gida ya wuce. A ƙofar gida ya samu Abul yana jiransa, amma waya yake yi. Kamar ya narke shige wayar tsabar yadda yake jin daɗin wayar da yake yi ɗin. Wata kwailar halaka samu. Kai dan ƙaniyanka, wannan ta ci uban kwaila, sai dai mamar kwaila. Wani zan kira ki zuwa anjima, kin ji? Kashe waye ya zuba masa idanu. Satin da ya wuce na tafi Zaria, 'yar yayan Abba ne aka min magana akan na je na ganta. Ba laifi, yarinya ta yi min daidai da yadda nake so, gata da nutsuwa da hankali. Allah ya daidaita ku, in ji Zain, dan ya san wallahi Abul ba zai taɓa barin yarinyar nan ta yi kumari ba. Dan haka ya ce masa, gobe insha Allah zan wuce South Africa. Kai da Aisha? Lamshe idanunsa yi na wani ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya, ya zauna a saman mota, sai shiga bawa Abul labarin abin da ta yi masa da kuma kama ta da Ima da yi. Sai ka tafi ka barta kenan kake nufi ko me? Abul ya kuma tambayarsa cikin tsananin kiɗima. Bani da zaɓin da ya wuce wannan, ya faɗa yana wani haɗarai kaman ba shi ba. Gaskiya bata kyauta ba, amma kuma ka yi haƙuri, ta yi maka laifi, ka tafi ka ɗauko ta don Allah. Juya masa kai ya yi, suna zaune aka kawo Judal. Bata shiga cikin gidan ba, ta nufi wurinsu. Yayi Zan, ba zan wuce wata 3 ba, insha Allahu zan ƙarasa course ɗina ne kafin na dawo. Yayi Zan, ina za ka je? Kallon ta yi da kyau kafin ya ce mata, South Africa. Wow, don Allah zan bi ka. To, sannu ballagaza, da matarsa zai tafi ba da ke ba, Abul ya faɗa mata yana galla mata harara. Ya Abul, mene maka da zaka kira ni da ballagaza? Banza yi da ita ya wuce ya buɗe motarsa ya shiga ya leƙo yana faɗin, banza, saukar min a mota tun da ba da guminka na siya ba. Sauka ya a motar yana dariya. Tun daga lokacin da Abul ya san Aisha matar Zain ce, yake yaƙi da duk wata budurwa da za ta shigo rayuwar Zain ɗin ta kuma ce tana son sa. Ji yake kamar ya kashe 'yar iska duk wadda ta kawo kanta gurin Zain. Ina Yad Musa mai gari kuwa har ƙofar gidansu ya kai ta, sannan ya rattaba mata kashedi akan Zain yana da mata mai mutunci kuma da kamun kai. Duk 'yar iskar da ya kuma gani tana a rayuwarsa, wallahi sai ya ci ubanta ko 'yar wane ne. Sosai ta je maganarsa a ranta don ta san baya rantsuwa a banza, haka yasa ta kame kanta bata kuma yunkurin neman Zain ɗin. Dan iskanci da ya ja motar sai da ya tila musu hayaki, sannan ya tafiyarsa shi ma ya bar unguwar. Kallon Judale yana faɗin, wata 3 fa kawai zan yi, ba wani zama zan yi a can ɗin ba. Please mu je, ni sati 2 ma kawai zan yi na dawo. Ok, amma da matata zan tafi, sai dai mu haɗu a can da ke ko kuma ki taso next week. Ok, next week ɗin ma ya mun, nagode. Ya shiga cikin gidan. Wurin Hajiya Umaima da take neman hanyar da za ta fanshe abin da ya wa ɗanta. Saƙon ta bata, sannan ta fito ta wuce wurin Hajiya da Anti Rukayya kafin ta fito daga cikin gidan. Shi kuma yana compound ɗin na gidan yana yawo abinsa. Idan ka gan shi za ka fahimci ya faɗa sosai, baki ɗaya bai da nutsuwa. Kallonsa ta yi kafin ta isa wurin shi tana faɗin, ba na address ɗin to. Ok, kawo phone ɗinki. Amsa ya sannan ya shiga duba mata map na ƙasar kafin ya ciro mata unguwar ya ba ta yi saving. Sannan ya ce mata, sannan ki sa a ranki bana son hayaniya. Bana son duk wata damuwar da za ta ɗaga min hankali. Insha Allah ya zan ba zan yi ba. Dariya yi sannan ya wuce ɗakinsa, kayan sakawarsa ya fara ɗiba yana zubawa, yana gamawa ya nufi durowa ɗin shi ya ciro jakarsa ya haɗa a cikin kayansa. Ina waist ɗinta ne? Buɗe wani lokayi ya ciro lipstick ɗinta ya saka a cikin kayan, sannan ya ɗauki jakar ya ajiye ya wuce falon Hajiya. Tana zaune tana lazumi, kwanciya yayi ya ɗora kansa a cinyarta. Hajiya, ki haƙuri kin ji? Shafa kansa ce tana ci gaba da addu'a, sannan ta ce, Allah ya maka albarka. Tafiyar ta zo ne? Eh, ya faɗa a taƙaice. Kai da iyalanka zaka tafi amma. Sannan idan da ita zaka tafi, don Allah kai haƙuri da iyalanka. Sannan ita mace rayuwarta dole sai an yi haƙuri da ita. Duk yadda ka so ta yi maka yadda kake so, dole wata rana sai ta karkace. Sannan idan ka yi haƙuri da ita, da kanta za ta fahimci mu Hausawa muna da karamci da kuma mutuntaka. Za ta gane muna da kirki da iya zama da kowace ƙabila idan Allah ya haɗa mu. Sannan idan ka duba yadda take ƙoƙarin zama da ahalin nan lafiya, wannan kaɗai ya isa ya sa ka ƙaunaci yarinyar kamar me. Zan kar ka sake wani ya wulaƙanta matarka, domin kai za ka ba da hanyar da wani zai wulaƙanta maka ita. Ita ɗin rufin asirinka ce, mata farko daraja gare ta, don Allah ka yi haƙuri da ita. Na so da na ganta idan na tashi Da ita zan bawa haƙurin, domin zama da kai sai mai matuƙar haƙuri, tunda auta ya gama lalata min kai. Lamshe idanunsa yana murmushi, "Insha Allah Hajiya, za a yi hakan." Ya jima kafin ya kira Abul, ya ce, "Ka zo, ina jiran ka." Ok, can kuwa sai gashi har cikin falon Hajiya ya zauna yana faɗin, "Banza ɗan iska, za ka karya mata ƙafa. Don ubanka tunda ba ta kakakka ba ce, ai sai ka shafa min lafiya. Dama ka kira ni ne ka yi min gori kenan, ko kuma ka ci zarafina?" "A'a, na kira ka ne dai kawai ka kai ni airport." "To, tun daga houseboy ba, ai dole ka ce in kai ka, ai ka wuce hakan Abul. Sai ka tashi, ina da abun yi." Nan ne kuma baka isa ba, wallahi sai dai ka jira ni. Kai jama'a, ku dai kun iya halinku kamar wasu yara dan Allah. Miƙewa zan ya haura sama ya ɗauko kayansa. Nan kuma sai jikin Abule sanyi, sannan ya ce, "Tafiya za ka yi? Ba ka so na tafi ne? Wallahi zan yi kewarka ne kawai. To mu je, tun da za ka zame mun bindi, ai sai mu tafi tare. Addu'a sosai Hajiya ta yi masa, sannan suka bar fat ɗin ya nufi na mama. Sama sama ya mata sallama ya bar gidan. Shi da Abul suna tafe suna ɗan taɓa hira, ba za ka ce ba su ba ne ɗazun suka gama faɗa a falon Hajiya ba. Har airport ɗin ya kai shi, sannan yana tsaye yana kallon su Jane har jirgin su ya tashi, sannan ya dawo gida abinsa. Sun yi tafiyar awa guda kafin suka isa, ba kamar jirgin 'yan kasuwa ba ne ba, a barrack suka sauka. Tobi, Faruk, Samuel haka suka haɗu suka nufi inda motar aikinsu yake. Iya su su ukun su kacal suka shiga cikin garin Ido har inda track ɗin smartwatch ɗin yake suka shiga. Sai da suka tsaya daga bakin ƙofar, sai da suka jira 'yan sandan sannan suka shiga gidan gonar. Sun sha wahala kafin suka shiga ainihin inda gidan yake. An yi ɗauki ba daɗi da masu tsaron gidan. Sannan suka samu aka kama wasu matasan daga ciki kafin suka shiga har cikin gidan inda agogon yake. Haka suka gama nemanta amma ba su same ta ba, sai jakar kayanta. Ƙaramin hauka ne kawai Zain bai yi ba, domin masifar da ya tara baki ɗaya akan yaransa yake ƙoƙarin sauke ta. An duba ko'ina na gidan ba a same ta ba, babu ita, babu kuma alamunta. Don haka suka haƙura suka juya za su fita, ashe a wani ɗan lungun corridor ya saka ta bayan ya ɗaure mata bakinta. Tana ganin su amma su ba su iya ganin ta, da ke wurin akwai duhu. Faduwar da ta yi ne ta bige ya sa su suka haska wurin, daga ita sai bra da pant. Bige hannun Tobi Faruk ya yi, Samuel ya cire rigarsa ya miƙa wa Zain, idanunsa ya yi jazir saboda ɓacin rai, sannan ya taka har inda take ya warware ta. "Faruk, ɗauko min akwatinta." "Ok sir." Haka ya ɗauko akwatin ya miƙa masa, ya buɗe ya ciro doguwar abaya ya saka mata, sannan ya saɓe ta a kafaɗa sai fita da ita. Yana fitowa waje ya saka ta a cikin motarsa, sannan ya juya yana kallon gidan. "Ku zuba wa gidan fetur ku ƙona shi." Sosai suka zuba fetur a gidan suka cinna ma ɗan iska wuta. Wutar na kamawa, Imad ya fito da gudu yana ihu. Kallon yaran shi Zain ya yi, ya kalli yadda yake zuba ihu da neman taimako. A hankali ya koma bayan sun jiƙa shi da ruwan sanyi ya fito da shi. Wani irin mahaukacin duka yake masa, irin dukan fitar hankalin nan. Sai da ya haɗa kanshi da bishiyar maina ya ga jini na fita ta hancinsa da kuncinsa, sannan ya wurga shi a bayan motarsa suka bar gidan gonar da yake ci da wuta. Har masarautar ya shiga ya janyo shi ya faɗa a ƙasa, sannan ya fara jan ƙafarsa har cikin palace ɗin. Ya kalli Kabisu ya ce da shi, "Na gaya maka ka riƙe karenka, ba na son rigima, amma sai da ya taɓa min abincin ruhina. Gashi haka zai tabbata a cikin yanayin doguwar suma har ƙarshen rayuwarsa. Idan ya farka, ya sha maganin mutuwa kafin ya sake haɗuwa da ni, domin wallahi azim kashe shi zan yi har lahira." Daga haka ya juya ya fita, masu tsare ƙofar palace ɗin suka mammeke. "Ku ƙyale shi, namiji ne, zaki bai damu da matarsa don neman suna ba, amma idan ka taɓa ta a fusace yake. Na yi fatar da ka zama ɗaya daga cikin zuriyata. Da zan roƙi na mutu domin na tabbatar ina da baya mai albarka kamar ka. Ko baka faɗa min ba, na san ka fito ne daga gidaje masu daraja. Kai ba ƙaramin mutum ba ne, kai babban mutum ne." Da aka yi juya ga Imad ya ce da shi, "Ku kai shi can inda ake watsar da dabbobin da suka kasa, ku wurgar da shi. Idan ya rayu to, idan bai rayu ba, kare zai fi shi daraja." Fita ne daga nan ya wuce da su airport. Kallon titi yayi, tana son ta fito amma ta kasa. Ɗaukar ta yi nufi wurin jirgin da zai wuce da su Lagos. Godiya ya musu sannan ya wuce abinsa. Tsakaninsa da ita ido ne kawai, babu abin da ya kuma shiga tsakaninsa har suka isa garin Lagos. Yana isa ya samu wasu sojoji, su ne suka ɗauki kayanta, ya ɗauke ta ya shiga da ita. Suna zuwa suka zauna na wani lokaci. Jirginsu na can ya fara sanarwa. Da taimakon sojojin ya shiga har cikin jirgin.
Sannan suka zauna, fasinjoji suna gama shiga aka tashi. Yana lura da yadda ta yi laushi, kiran wata ma'aikaciyar jirgin ya yi mata magana akan ta samar masa likita ko nurse wadda za ta iya duba masa lafiyarta. Ba jimawa aka samu wata yarinya, ita ma Bayarabiya ce. Ita ta mata ƙarin ruwa, sannan ta ce masa, "Ka kula da ita sosai don tana buƙatar kulawa." "Ok, thanks," ya faɗa a taƙaice. Haka ya ci gaba da kallonta har suka isa tana bacci, don ruwan ya shiga jikinta kuma ba laifi ta ji daɗi. Sannan aka zo ɗaukar su, a nan ne fa ba laifi da kanta ta fito tana tafiya a hankali tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata. Motar makarantar da ya zo ya ɗauke shi aka wuce da shi gidan shi da AY ya bashi. Tunda ya wurga mata kayanta a ƙofar ta wuce bai kuma bi ta kanta ba, duk yadda take son ta mishi magana ya ƙi ba ta damar hakan. Wasa-wasa har bai kuma bi ta kanta ba, sai dai ya buga ƙofar ya ajiye mata abinci ya wuce inda za shi. Washe gari ya bar gidan bai dawo ba, sai dai tana kwance aka buga mata ƙofa ta tashi ta buɗe. "Sannu, ni ce mai kula da kicin, me kike buƙata na karyawa?" "Tea da toasting bread da kuma butter, sai fried egg da sausage sauce." "Ok ma," sannan ta juya. Ta bar ƙofar ɗakin. Ita ma ta koma ta shiga ta yi wanka, ta sauya kayanta cikin riga da skirt English waist. Sannan ta fito sai ƙamshi take bugawa. Ta fara zaga gidan tana mamakin yadda ko ina na gidan ya haɗu. Kusan awa ɗaya matar ta ce mata, "An gama ma." "Ok." Ta miƙe kicin ɗin ta nuna mata. Zama ta yi, matar ta fara zuba mata, sai ta ji ta kamar wata sarauniya. Haka ta gama zuba mata, sannan ta fara cin abincin tana kallon komai ɗaya bayan ɗaya, sai ta ji ba ta da duk wata nutsuwa. Haka ta ci sama-sama ta miƙe ta fito. Ɗaki ta koma ta buɗe akwatinta ta fara ciro maganin matanta tana ajiye su a bedside drawer ɗinta. Ta ajiye su sannan ta zauna tana shan zuma tana kallon window. Tana gamawa ta nufi banɗaki ta yi brush ta zo ta kwanta tana nazarin yadda Zain yake fushi da ita. Sai da suka yi kwanaki 3 mai kyau bata gan shi ba, ranar har kusan ƙarfe 2 na dare tana jiransa bai shigo ba har ta yi bacci a falon. Yana shigowa ya ɗauke ta ya mai da ita ɗakinta. Ya riƙe hannunsa ta yi tana buɗe idanunta a hankali ta ce, "Zain." Zara hannunta ya yi daga cikin nasa ya gyara mata kwanciya ya ficewarsa. Shi kanshi ya kai zuciyarsa nesa ne, amma dai yana yi ne kawai don baya so ta gano lagarsa. Gara ta biyo sa da ƙafarta akan shi ya bi ta. Don haka ne kaɗai za ta fahimci kuskurenta. Haka ya bata tana juyi bai kuma bi ta kanta ba, haka suka yi ta zaman kurame har sati guda ya gama jika, aiko sai ga Judal durum ta duru. A lokacin ya tsiro da zaman gida, yana ganin ta za ta yi ta shige da fice bai taɓa ɗaga kai ya yi mata magana ba. Abin yana mata ciwo, ta zauna a ɗaki ta yi ta kuka. Da safe ya tafi wurin karatun shi, da yamma zai dawo su tafi yawo da Judal, ba za su dawo ba sai gari ya yi duhu. Tana kallonsa da daddare kuma su zauna a falo suna kallo suna musu. Tun bata cika son magana ba har ta fara ƙoƙarin ganin ta ɗauki mataki akan abin da ke faruwa, ganin ta tsare shi da abin da yake mata. Da dare bayan sun gama hira ya wuce ɗakin shi, ta bi shi har ɗakinsa ya fito ɗaure da towel. "Malama, lafiya babu sallama?" "Lafiya ce ta kawo haka. Me ka ɗauke ni ne? Me kuma kike nufi da ni ne? Ban fahimce ki ba. Zin, wai me ka ɗauke ni ne? Ka ɗauko ni ne ka cusa min baƙin ciki dama?" "Kamar ya kenan?" Ya mata tambaya cikin salon renin hankali. "Kana nufin baka gane abin da nake magana akai ba ne ko me?" "Ban gane ba wallahi, ina ganin sai kin ganar da ni." "Ita waccan karuwa zaman uban me take min a cikin gida shine nake so in san ba'asi. Zamana take yi domin ita ce matar da zan aura nan gaba." Ya faɗa yana basar da ita. Sake baki tai tana faɗin, "Zain, ka san me kake faɗa kuwa? Ai ba daga gidan mahaukata nake ba. Matata ce da zan aura next. Haka na ce miki, ina fatan kin ji." Ta nuna kanta. Ta ce, "To ni kuma fa me kake nufi da ni?" "Matar wucin gadi, ina nufin temporary mata." Ji ta yi kafarta ba za su iya ɗaukar ta ba saboda tsananin tashin hankalin da ta shiga. "Me na maka da zafi har haka?" "Baki mun komai ba, ke kika ce baki son zama da ni. So me kuma kike so miki bayan in yi abin da ra'ayina yake so kuma? Kin gudu wurin wanda kike ganin shine zaɓin ki. To me kuma zan miki? Eh malama?" Ya faɗa yana kashe wutar ɗakin ya sake towel ɗin jikinsa. Tana kallonsa ta buɗe jakar shi ya ɗauki wandon shi ya saka. Da wata t-shirt ya haura gadon ya kwanta. Kuka ta saka masa a ɗakin, irin kukan nan mai shegen ɗaga hankali. "He he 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 malama, bacci nake so na yi. Please fitar mana ɗaki, bana son wata damuwa." Kasa fita ta yi sai da ta sha kukan a wurinta iya son ranta sannan ta fita.
A falo ta haɗu da Judal tana sanye da wani irin riga, kana hango komai na jikinta. Tsayawa ta yi cikin fushi ta ce mata, "Karuwancin bai isa ba har sai kin biyo shi cikin ɗakinsa?" Dariya Judal ta yi tana faɗin, "Ke da mijinki kuma na shiga na ci shi a kan kunnenki, kina kallo zan miki hakan." Zuciya ne ya ɗibe ta, ta tsinka mata wani kyakkyawan mari. "Ni kika mara?" Judal ta faɗa cikin ɗaga murya. "Don ubanki kashe ki ma zan yi," cewa Titi. Ta faɗa tana mai nufarta. Sosai suka kaure da faɗa, fitowa ya daka musu wata uwa tsawa. Cikin kuka ta ce masa, "Ba sai ka nuna min ita ɗin ‘yar uwarka ba ce ba, kuma abin da kake aikatawa da ita bayan ina nan da raina kuma da lafiyata. Ka je, Allah zai saka mani. Ka ɗauke ta ka cinye ta bayan kwanciya da ita da kake yi. Ta haka ne zan san ka gawarta." Ta juya da sauri ta bar musu falon tana kuka. A daren ya nema wa Judal tiket ɗinta, washe gari ta bar ƙasar gaba ɗaya. Ganin har ya bar gidan bai ganta ba, ita ma kuma tana zargin ai yana tare da Judal ɗin ne. Don haka ta sha alwashin sai ta dawo da mijinta komai ta fanjama fanjam. Ita kuma ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin wasu kaya da bambancinsu da tsirara kaɗan ne. Saka baya ta yi a kai har dare, sannan ya shigo cikin gidan. Ɗakinta ta koma ta cire a bayar ta fito, yana ɗakinsa ta buga mishi ƙofa. Bai amsa ba, tana shiga ta ji yana cewa, "Na gaji, na rasa yadda zan yi da ita. Kashe kaina zan yi ne iye don ba suke yi fa da ita kamar." Ya kasa ƙarasawa. Wani irin abu ne ya tsaya masa a tsakiyar kansa wanda ya haifar masa da wani irin sabon feelings ɗinta. Ɗauke kai ya ce masa, "Abul Ƙarayi, bari ina wani abu, zan kira ka nan ba da jimawa ba." Juyawa yana kallonta kafin ya haɗa rai ya ce mata, "Ke ya kike min yawo a gida rabi tsirara? Baki san azumi nake yi bane ko me?" Kallon agogon ɗakin ta yi ta ce masa, "Azumin ƙarfe 9:30 kenan kake yi ko me? Dama ba wani abu ne ya kawo ni ba, na so ne ka duba min nan yana mun ciwo." Ta nuna masa ƙirjinta. "Ok, bari idan na duba na juda." Tafin hannunta ta saka a bakinsa. "I don't care, ban damu da wata can wata wai ita Judal ba. Ko ma wace ce ita ban damu ba. Amma dai abin da na sani, ka fara duba min matsala ta tukunna." A hankali ta matso jikinsa tana nuna masa inda take ikirarin yana mata ciwo. "Please duba min," ta faɗa cikin wata irin murya. Kamar gaɓo ya ɗaga rigar sama sannan ya shiga dubawa. Bakin ƙirjinta ya kama yana murzawa a hankali. Bakinsa ya kai kai ya shiga abin da ba a saka shi ba. Ba za ku ji a bakina ba domin kalmomin sun yi min nauyi. "Da zafi fa," ta faɗa cikin wata sexy voice. "Sorry," ya faɗa. Daga nan ya susuce mata ta shiga taimaka masa har ya cire rigar jikinsa. Nan dai abubuwa suka dinga kankama, abin da ya ba a faɗa. Yarba hannu take tana kuka wiwi, a hankali ya shiga sarrafa ta tamkar wanda ke shirin haɗe ta. Matse ta yi duk yanda ta so kwantar da kanta, dole ta bar shi ya ci gaba da mulkin mallakarta kamar yadda ya sa wa ransa. Da ta san haka abin yake, wallahi da bata kawo kanta ba. Tana ji ya sauya mata salon kwanciyarta har sai da ya samu gamsuwa da ita sannan ya ɗaga mata ƙafa. Bayan haka ya ci gaba da matse ta, kuka take yi sosai, ta yi laushi kamar ba ita ba, sannan ya shiga shafa bayanta alamar rarrashi. A hankali ya kwantar da ita sannan ya shiga banɗaki ya haɗa mata ruwan zafi. Yana fitowa bai ɓata lokaci ba ya ɗauke ta cak ya nufi banɗaki da ita. A hankali ya saka ta a ruwan zafi sai da ya gasa ta sosai sannan ya bar ta a banɗakin ya fito ya gyara ɗakin tsaf. Kafin ya shiga ya samu ta gama wanka har da alola ta fito. Wankan shi ma ya fito ɗaure da towel, ya samu ta yi lamo a saman gadon. Ya fita har waje ya ga abincin da ta shirya, da kanshi ya haɗa musu ya kawo har ɗakin, ya koma ya haɗa mata tea mai zafi ya kawo mata. A hankali yake hura mata iskar bakinsa sannan ya miƙa mata kofin, idanunta cike da barcin gajiya ta fara sha tana gyangyaɗi. Da ƙyar ta shanye, ya amshi kofin ya gyara mata kwanciyarta ya lulluɓe ta. Kasa kwanciya ta yi, ta tashi don a ɗan karkace ta zauna, hawaye na zubowa daga idanunta. Kafin ta zauna ya fara bata abincin a hankali yana kallon yadda take zama a wurin. "Me ya faru?" ya faɗa cikin muryar nuna kulawa. "Idan na kwanta zai mun ciwo ne, shi yasa nake jira faɗa mun," ya faɗa mata cikin wata irin sassanyen muryarsa. Sannan ya miƙe daga jikin abincin ya zo ya zauna a gefenta yana shafa bayanta har ta yi gyatsa. Da kanta ta kwanta, daga nan bata kuma sanin komai ba domin gajiyar da take jikinta ta haddasa mata wani bacci mai nauyin gaske.
Wajen ƙarfe 2 na dare ta farka, ta same sa a zaune yana aiki. A hankali ta matso jikinsa, ta kwantar da kanta a bayansa. Sannan ta ce, "Please Zain, off the laptop, ka kwanta." "Okay ma," ya faɗa yana shafa hannunta da yake zagaye a ƙirjinsa. Kamar yadda ta ce masa haka yi, ya kashe laptop ɗin, ya rungume ta, suka kwanta, barci ya kuma ɗaukar su baki ɗaya. Washe gari da asuba, bayan sun yi sallah za ta fita, ya riƙo hannunta. "Dawo nan, Zain, abun karyawa zan haɗa mana." "Kar ki damu, za mu yi tare." So take ta gudu, amma ina, yadda ya tarfa ta ya sa dole ta haƙura ta zauna. Nan ya shiga wasa da ƙirjinta cikin wani mahaukaciyar soyayyarsa mai tsayawa a rai. Sannan ya shiga sarrafa ta kamar Allah ya aiko shi a kanta. Sai da ya sauke karatun shi kaf a kanta, sannan ya juya gefe, ya ga ashe kuka take yi. "Lafiya?" "Zina, akwai ciwo fa." Shafa kanta yana faɗin, "Za ki daina ji, kin ji?" Kafa kai tai tana yarfe hannu. Murmushi yayi kawai, bai ce mata komai ba, sannan ya janyo ta ce, "A hankali zai daina. So nake ki saba, kin ji?" Ya faɗa yana ƙara sumbatar bakinta. Ture shi ta yi, ya kuma dawowa zai rungume ta, ta sauka da sauri ta wuce banɗaki. Bunta yana kallon yadda ta kasa tsayuwa, dole sai ta zauna tana kallonsa. Yana jin yanayin ruwa, ya saka hannunsa a cikin ruwan ya tako gabanta. Kafin ta gane nufinsa, ya ɗauke ta can ya saka ta a cikin ruwan. Buge hannunsa ta yi tana son mishi rikici, amma bai kula ta ba, sai da ya ga ruwan ya yi sanyi, sannan ya kuma tara wani ya sake saka ta a ciki. Bayan ya kuma gasa ta, ya sake tara wani ya ce mata, "Shigo." A ɗan tsorace ta shiga, ya janyo ta jikinsa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade